Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash, wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Yayin da ake ta abin da za a ci, sai kuma wani sabon lamari ya ɓullo, inda wata mata ta kashe mijinta har lahira. Yayin da take ba mu labari, ta bayyana cewa sai da na bari zai hau gado ya kwanta, sannan sai na ɗauko wuƙa na caka masa a ƙirji, in ji matar da ta kashe mijin nata. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yadda baiwar Allah ta kashe mijinta har lahira. Wannan mata ita dai sunanta Maimunatu Suleiman, wanda take yar shekara 21, sannan mijinta Aliyu Muhammad da suke zaune a garin Bauchi. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda matar ta iya ɗaukar wuƙa ta daɓa wa mijin nata a ƙirji, wanda sai da ta tabbatar da ya gama yawo, wanda sai ta kai shi har lahira. Wanda mai sauraro da kuma kallo, idan dai har kana kallo, za ka ga hoton matar, haka zalika za a ganta ɗauke da wuƙar da ta daɓa wa mijin nata. Wannan al'amari dai gaskiya babu abin da mutane za su ce sai dai su ce Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kare mu ya kuma kare na 'yan baya. Kamar yadda ta bayyana wa 'yan sanda masu bincike, ta ce cacar baki ne ya shiga tsakaninta da mijin nata, sai ta bari sun kwanta akan gadon nasu na suna da nufin za su yi bacci. Bayan kammala cacar bakin da suka kenan a tsakaninsu, sai ta ɗauko wuƙa ta kama caka masa a ƙirjinsa, hakan ya yi sanadiyar ajalinsa. Lalle babu shakka mutane da dama suna cece kuce haɗe da Allah wadai a dangane da wannan baiwar Allah, duba da yanayin yadda ta iya yin wannan ɗanye-ɗanyar aiki wanda ake ganin shi mai kama da ganganci. Lalle wannan aiki ba za a kira shi da tsautsayi ba, sai dai ganganci. Masu mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da ɗan ƙara jin makasudin da ya sa ta kashe mijin nata har lahira, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Wai shin wannan mata anya akwai soyayya tsakaninta da mijin nata, ko kuma dai babu soyayya a tsakaninta da mijin nata aka yi auren? Lalle babu shakka wannan mata ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta kai mijinta har lahira, yayin da ta bari suna kwance akan gadonsu na sunna, ta ɗauko wuƙa ta caka masa a ƙirji. Hakan ya bawa mutane mamaki, kuma hakan ya ba da damar ganin cewa ta yi kawo ƙarshen rayuwarsa. Lalle babu shakka wannan mata ta bayyana wa 'yan sanda masu bincike akan cewa cece kuce ne, ƙaramin cece kuce ya haɗa ta da mijin nata. Sannan kawai da daddare ta bari sun kwanta, bayan sun kwanta shi ma yana bacci, ya mai da hankalinsa akan bacci, yayin da ta ɗauko wuƙa ta mammaka masa a ƙirjinsa, wanda har sai da ta ga baya numfashi. Yanzu haka dai wannan mata ta shiga cikin hannun hukuma yayin da ake bincikenta a ɓangaren manyan laifuka na hukumar 'yan sanda ta State CID wato Bauchi, yayin da aka kammala bincike a kanta, aka tarkata ta ya zuwa koti don gurfanar da ita a gaban kuliya banta sabo. Lallai babu shakka wannan al'amari har yanzu mutane suna mamaki a kansa, ta yadda suke ta tambaya haɗe da bincike-bincike akan wannan mata, anya kuwa ba akwai wani abu dama tsakaninta da mijin nata ba? Amma cece kuce ba zai yi sanadiyar a ce ta ɗau wuƙa ta daɓa masa ba, inda dama ba ta son ba. Dole sai dai idan akwai wani abu da ta adana wa ranta ita kaɗai, wanda ta baiwa ran nata ba za ta bayyana wa kowa ba. Mutane suna wannan zaton a dangane da wannan mata, in ba don haka babu abin da zai sa ta ɗauko wuƙa ta kashe mijin nata har lahira, wanda kuma ta bayyana wa duniya cewa sanadiyar ɗan ƙaramin cece kuce ne ya haɗa su, yayin da ta faki numfashinsa yana bacci ta ɗauko wuƙar ta mamaka masa a ƙirji har sai da ta kawo ƙarshensa. Wannan labari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta ɓangaroruwa da dama, duba da yanayin yadda aka san cewa mace tana kashe mijinta, amma idan aka yi mata auren dole wanda ba san shi take ba, ko kuma dai wani abu makamancin haka, amma dai ba wai daga cacar baki ta ɗauko wuƙa ta caka mai ba. Duk da dama an san farilla ne a aure a yi cacar baki tsakanin mata da miji, tunda tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓawa. To amma hakan ya ba mutane mamaki kuma ya zo da sabon samfur. Shin masu sauraron mu yau da kullum, wanne irin fata za ku yi akan wannan mata? Mu dai fatan mu a nan shine Allah ya kare mu.